Gwamnan Kebbi, in ba kuma ta ba, kwanakin baya ya yi magana, ya ce babu wani single camp na MB na 'yan ta'adda. Duk da mai girma gwamna ya zo ya wannan maganar, wata bai ba sai abubuwan insecurity suka shigo cikin garin Kebbi. Yau da nake muku magana, an shiga wani ƙauye an ɗauke student, an ɗauke ɗalibai. To ni ga zargina, ina tunanin ana iya samun waɗansu maƙiya Allah, maƙiya manzo Allah, su yi siyasa, sa siyasa ya za a jewa ma jihar Kebbi insecurity. Wanda na iya yiwuwa. To mai girma gwamna, mun san na farko kai mutumin kirki kake, adali kake. Abinda muke so gare ka, matsalan nan wallahi ka tashi tsaye. Na farko ka nemi taimakon Allah, na biyu kuma ka yi addu'a, na uku ka hidda dukiyar nan ta fai'u ta gwamnati, ka bi duk hanyar da za ka bi ta shari'a. Domin mi? Domin wannan matsala ta insecurity ta kau. Kakka yadda a baka wata gurguwar shawara a ce wai ka ɗauko wasu 'yan sa kai. Wallahi 'yan sa kai ba abu da suke yi sai ɓata abu. Wallahi ɓata abu da suke yi. Duk wanda ya baka shawara, wallahi ba masoyinka ba ne. In ta kama a zauna da wa'annan 'yan ta'adda, a zauna da su. Me illa? A zauna da su mana, don mi? A samu zaman lafiya. Don haka mai girma gwamna, muna maka fata alkhairi. Allah muke roƙo shi kawo zaman lafiya a jihar Kebbi. Allah shi kawo zaman lafiya a jihar Kebbi. Allah shi kawo zaman lafiya a jihar Kebbi. Wallahi jihar Kebbi jiha ce, jiha addini, jiha ce mai aƙida, jiha ce wadda shugabanninsu wasu daga ciki suna abin da ya kamata. Sa'an nan mai girma gwamna Dr. Nasiru Kaura, ina maka nasiha akan ka ji tsoron Allah. Wannan mulkin da Allah ya baka ba rawa kai Allah ya baka shi ba. Yanzu kai ba gwamnan APC kake ba, ya kai Ƙauran Gwandu, kai gwamnan jihar Kebbi kake. Da wanda ya yi ka da wanda bai yi ka ba, alhakinsu sun rataye a gare ka. Idan ka ce ka yi ma wani abin da bai kamata ba don bai yi ka ba, wannan kaya kuskure. Daga cikin hanyar da za ka bi Allah ya taimake ka shi da kai adalci. Mai girma gwamnan Kebbi Dr. Nasiru Kaura, ka sani shi mulki, jagoranci ko na arne ne, in akwai adalci a cikin, Allah na taimako ne. Jagoranci ko na musulmi ne, in babu adalci a ciki, Allah yana cire hannu ne, Allah ba zai taimake ka ba. Wallahi ku yi addu'a Allah shi kawo muku zaman lafiya a jihar Kebbi. Allah shi kawo zaman lafiya a jihar Kebbi. Allah shi kawo zaman lafiya a jihar Kebbi. Abu na